What's up, curious guys? Wannan abin da zan faɗa yanzu zai iya hana ka bacci yau da daddare fa. Idan har kai curious guy ne, kuma idan har za ka yi tuna abun a tsanake. Wannan ana kiran shi da suna Harold Moon Theory. Sannan kuma abun gaskiya zai ɗan baka mamaki dan har kai lissafi a matsayinka da curious guy. Magana ne akan watan mu, wato moon. Na farko shine watan mu fa ya kai kusan 25% na girman da duniyar mu yake da shi, ma'ana ya kai kusan kashi 25 cikin 100. Ma'ana dai idan aka duba watan mu irin watan guda huɗu zai iya gyara duniyar mu. Wannan yana ɗaya daga cikin watan da yake da girma idan aka haɗa shi da duniyarsa. Ma'ana a sauran duniyoyin da muke da shi, wannan watan da muke da shi na duniyar mu ya fi girma in aka haɗa da duniyan da yake zagayewa da sauran duniyoyi da kuma watannin su kuma. Wato moon to planet ratio a gabaki da falakin mu, wato solar system kenan. Amma fa idan aka cire Pluto, zaman shi Pluto ba duniya ba ne, in ji wasu masana kimiyya. Saboda shi watan mu, wato watan da yake zagaye duniyar mu, yana da girman kashi 72 idan aka haɗa da sauran watannin da suke zagaye sauran wasu duniyoyi. Amma kuma ga maka abin da zai baka mamaki, shi kuma nauyin shi kashi 1 ne a cikin 100 idan aka haɗa da nauyin namu duniya. Bayan shi ya kasance ɗaya daga cikin watan da yake da girma idan aka haɗa duniyan da yake zagayewa, sannan kuma a ce yana da wannan nauyin da bai kai kusan kashi 1 a cikin 100 in aka haɗa da duniyan mu ba. Wannan abu ne make sense kenan? Wasu za su ce a kawai saboda muna da sa'a ne, amma kuma ni ban ɗauki wannan a matsayin kawai ana da sa'a ba ne. Saboda idan ka lissafin a ce girman shi ya kusan kashi 25 cikin 100 idan aka haɗa da girman duniyar mu, amma nauyin shi bai kai kusan kashi 1 a cikin 100 idan aka haɗa da nauyin duniyar mu ba, to sai dai ko idan yana da rami rami ne kamar da yadda Dunlop yake da shi, wato sponge, ko kuma a'a cikin shi ma gaba ɗaya yana nan a gagaye ne kamar ƙwarya. Saboda yana daga cikin likitocin NASA da kanshi, wato Dr. Gordon McDonald, ya faɗa cewa zai ki ba da hankali idan aka ce watan mu cikin shi kamar ƙwarya yake, wato a kwakule, akan idan aka ce a watan mu yana nan kamar ƙwallo ne, wato homogeneous sphere. Sannan kuma tazaran tsakanin watan mu da duniyar mu ya fi kusa idan aka haɗa da sauran watanni guda 400 da muke da shi a solar system namu da duniyoyin da suke zagayewa. Banda ma haka, watan mu yana zagaye duniyar mu ne a perfect orbit, ma'ana ya zagaye duniyar mu ne a kan wani layi, tsayayyen layi, wanda sauran watannin da ake da su a solar system namu ba su da wannan perfect orbit. Sauran watanni kuwa suna da wani abu da ake da shi suna eccentric orbit. Sannan kuma abun mamakin har yanzu anan shine watan ya yi abiya, wato ya kasance ya zama daidai da girman rana idan muna kallo daga nan duniya. Wato za ga idan eclipse ya faru, za a kalli suna nan perfect ne, za ka fuka ma girman su ɗaya ne. Duk da cewa girman ranar zai ninka na wata kusan sau 400, amma kuma saboda kasancewar rana yana can nesa ne, dama idan abu yana nesa da kai za ka fi ganin shi a matsayin ƙarami. Kawai dai shi watan mu ya kasance kusa da mu ne sau 400, kamar yadda rana yake zai iya ninka shi sau 400, wanda hakan ne sa mathematics ne daidai. Kaga wannan ai ba za ka ce wani randomness ko kuma coincidence ba. Ɗaya daga cikin abin da zai ƙara baka mamaki shine shi watan mu ɗin ya kasance ya tsaya, fuskansa guda ɗaya ne ya tsaya yake kallon duniya mu a duk yanda zai zagaya. Ma'ana dai ba mu taɓa kallon me yake bayan ko kuma me yake ɗayan gefen duba watan da ba ma kallo ba. Inda muke kallo nan shine inda yake facing na duniya tun da aka halicci watan. To kun ga kenan idan wani abu yana ɓuya a ɗaya bayan watan ba za mu sani ba. Haka kuwa ya kasance ne saboda rotational period, ma'ana lokacin da yake ɗaukawa wajen zagaye namu duniyan, shi kuma daidai ne da lokacin da duniyar mu yake ɗaukawa wajen wainuwa akan shi, wato orbital period. Ma'ana rotational period na wata ɗin ya kasance daidai ne da orbital period na namu duniya. Haka ne yasa muke cigaba da kallon fiskan wata guda ɗaya kawai. Kuma ko akwai wani abu a bayan shi ba mu sani ba. Asali ma ba a cika samun haka a gabaki ɗaya solar system namu ba. A ce wai a'a, fuskan wata guda ɗaya ne yake kallon wancan duniyan da yake zagayawa. Kuma hakan zai iya kasancewa wani uzuri ne ta yadda wannan watan zai ci gaba da kallon duniyan, kamar dai wani abu ne dai yake gadin duniyan, wanda idon shi kullum yake kan duniyan kuma baya so ya ɗauke. Abin da zai rikita ma hankalin ma shine duk da cewa ba mu ma san ya aka yi watan mu ya iso duniyar mu ba a farkon lokaci ma. Abin da dai kowane masanin kimiyya, musamman ma na falaki, zai gaya maka shine wai a lokacin ne duniyar mu ya haɗu da wani protoplanet da ake kiran shi da suna Theia shekara biliyan 4.5 da suka gabata, wanda kuma burbushin wancan haɗuwan da suka yi ɗin, wato shi ya samar da wannan watan da yake zagaye mu ɗin. Wanda wancan protoplanet ɗin ya kai kusan girman Mars za mu ce a yanzu. Amma wannan abu hankali akwai technology a maganar. Masana kimiyya da suna kiran shi da suna giant impact theory. Sannan kuma har yanzu akwai wani explanation ɗin, wai fission hypothesis. Lokacin da wai duniyar mu yana wainuwa da wuri ne, wannan wainuwan da wuri da yake nan ya sa ya feso wani ɓangaren sa, wanda wannan ɓangaren shi ne ya ejecting, sai ya kuma wannan gravity duniyar mu har yanzu ya ƙara jawo wannan ejected part nashi ɗin, wanda kuma ya zo ya zama shine watan da yake zagaye mu a halin yanzu. Kai duka babu technology a wannan explanation ɗin. Bayan wayannan kuma har yanzu akwai wani mai suna accretion theory.
Wanda lokacin da duniyar mu yake kan samuwa, sai wani ɓangare na wancan accretion disk nashi ya ejected, sai ya mulmulu ya zama wannan wata da muke da shi a halin yanzu. Amma lokacin da aka samu aka je wata, sannan aka ɗibo wasu daga cikin dutsunan da aka samu akan wata ɗin, aka zo ana examine nasu, ma'ana ana bincike akan su, sai aka gano cewa babu ɗaya daga cikin wayannan explanation ɗin ya ba da hankali. Ga wani likitan da ya sama mai suna Dr. Robin Brett, wanda ya bayyana cewa kai zai fi ma sauƙi ka bayyana non-existent, ma'ana wata fa shi ba samuwa ya ba, zai fi ma sauƙi ka faɗi haka akan daga ce za ka yi bayani akan samuwar wata. Sannan kuma kamar yadda suke akan duniyar mu, idan muka samu sabbin dutsuna, to za mu kalle su a saman kasan duniyar mu ne. A muna zuwa kasa kasa kuma za mu dinga samun tsoffin dutsuna, ma'ana dutsunan da suka fi jimawa a doron duniyar mu. Amma fa shi a wata ba haka ba ne. A wata shine dutsunan da ka fi samu a sama su ne dutsunan da suka fi jimawa, sannan kuma kana zuwa ƙasa za ka fi samun sabbin dutsunoni ne, in ji masana kimiyya wanda suke karantan jimawan dutsuna kenan. Saboda zai yi make sense kamar yadda duniyar mu yake akan cewa idan kana zuwa ƙasa za ka fi samun tsoffin dutsunoni, ba don komai ba saboda ramuka da sauran human interaction da muke yi akan doron duniya. To amma abin da aka samu akan wata ɗin sunan shi inverse relationship. Idan da misali an ce mana cewa an tona cikin ko kuma an rarrake cikin wata daga ciki ne aka fitar da tsofaffin duniyoyi waje suka zama su ne suke saman doron wata, to hakan zai ɗan ba da wani hankali. Kar wannan bidiyon ya yi tsayi, za mu haɗu a kashi na biyu. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.